Gonaki wato masu ni'ima, wato gidajen aljanna masu ni'ima, aljannan ni'ima masu imani. Kamar yadda muka ce muku, duk inda kuka ji an ce ya ahlul kitab, duk hukuncin nan ku duba musulunci. Ashe kenan mu da muka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma in mun yi takawa, Allah zai gafarta mana, ya kankare muna dukkan zunubanmu, kuma shigar da mu aljanna. Ai wa'adin Allah ne. Amma kai imani da Annabi kuma kai takawa. Kuna gani mutane da yawa kamar su ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kamar su imani. La, wayansu suna yi ne la'annana sami'na an-nas yaqulun, yanzu mutane na faɗa. Kun san me ma'anar Muhammad rasulullah? Cewa manzon Allah ne, ya zo da risala, ya zo da saƙo daga wurin Ubangiji zuwa ga mutane, shine ma'anar shi rasulullah. A mai da'a, a girmama shi, amma kada a wuce gona da iri. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada sautin ku ya wuce na annabi. To ahlul kitab da sun imani da shi, Allah ya ce to da zai kankare musu zunubansu kuma ya sa su cikin gonakin aljanna, anna'im na ni'ima. Walau annahum aqamu tawrata.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Kuma haka Allah ya sake maimaitawa ya ce walau anna Ahlul kitabi amanu, da ma abu imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walau annahum aqamu taura, da sun tsayar da taura, abin da taura ta ce su yi suka riƙe ta, wato Yahudu kenan, wal injil, kuma nasara da sun riƙe injila, bil amal bima fihi ma, da aiki da abin da cikin su, wa minhu al iman bin nabiy, cikin wannan kuma akwai imani da annabin ƙarshe da zai zo. Suka ce unto him until when Shiloh comes and unto him all the people gather. Duk akwai shi tanabbu'at cewa ga annabi zai zo, annabin ƙarshe wanda duk mutane, kowane annabi ana aiko shi zuwa mutanen shi, amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo dukkan mutane an gaya musu, suna nan cikin littafin su, annabin ƙarshe wanda kowa zai bi. Walau annahum aqamu at-taurata wa injil, sun riƙe taura da injil, bil amal bima fihi ma, su aiki da abin da ke cikin, minhu al iman bin nabi wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar musu zuwa gare su min kutub, littattafan su, min rabbihim, daga ubangijinsu, da sun riƙe sun aiki da abin da ake su, la'akalu, da sun samu arziki, abinci da sha, min fawqihim, daga sama, wa min tahti arjulihim, da ta ƙasa. Bi an yuwassi alaihim rizq, Allah zai yalwata musu arziki, wa yufidu min kulli jiha, kuma arzikin nan zai zo musu sama da ƙasa da ko'ina. Minhum ummatun jama'atun, to a cikin su fa Allah ya ce akwai jama'a muqtasida, wanda yake kwatantawa, suke kwatanta gaskiya, yani ta'amal bihi, tana aiki da shi, wa hum man amana bin nabi, sune wanda suka imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, ka Abdullah bin Salam wa sabihi, wa kathirun minhum, amma da yawa da yawa, Sa'a bi'sa ma shay'an ya'maluna zalika, da abin da suke aikatawa. Kathirun min ahlul kitab, tir da abin da suke aikatawa. Amma minhum ummatun muqtasida. Ko yanzu nan ma za ku ga wayansu su ce abin da ake a Isra'il ana kashe mutane, mu ba da sunan mu ba, ba mu yadda ba. Har sautin Yahudun da ba su yadda ba ya fi sautin Larabawa shugabanninsu. Domin shi Balarabe Allah ya amfani da shi ya tabbatar da addini. Da kamar da yadda Allah ce, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Allah ya ajiye su a cikin daji, cikin sahara, aka mance da su da niyyar in annabin ƙarshe ya zo su za su bi shi, kuma su suka yaɗa annabi musulunci. Larabawa su suka yaɗa musulunci. Hum madatul Islam, Larab. Amma ƙarshen zamani manzo Allah ya ce du'at ala abwab jahannam, suna kiran mutane zuwa ga jahannama. Wayansu mutane masu kira zuwa jahannama. Sai abin nan sahabi ibn sa abin nan yake ce mishi, sifhum lana, annabi, ka gaya mana sifar su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce, hum min jildatina wa yatahaddathuna bi alsinatina. Larabawa ne. A tan zamani Larabawa za su lalace, ba abin da suke sai kiran mutane zuwa me. Kuma yau ɗin nan da nake gaya maka, in akwai Balarabe mumuni mai imani mai son Allah da manzon shi a ƙasashen Larabawa, kai ɗin nan ka fi shiga ta. Ko da ana nema a kama shi, ko da ana nema a kulle shi, daga Saudi Arabia, Egypt, dukkan ƙasashen Larabawa su zama du'at ala abwab na ba. Mumuni a cikin su, kai ka fi shiga ta. Muka mun yi karatu a wurin malamai wurin su, maimakon mu da muka fito muke da yanci mu tsaya mu ce lalle sai an fitar muna da su daga prison, ba haka ya kamata mu yi ba? Ya kamata wani munafunci? Malamai an kukkulle. Du'at ala babun nar. Akwai wani gari in za a yi huɗu ba daga Ministry of Religious Affairs za a ɗauko kowane garin gaba ɗaya, huɗu ba ɗaya za a yi, kowa ya karanta kawai, in ya ƙara nukta to ya yi laifi. Ga abin da ke damun mutane, ka ji liman yana magana wani abu can daban, an ba shi ne. Akwai yadda liman in ya zo ya zo na zai wa'azi, sa ɗauko tape recorder a ajiye, ana jira a ji me zai ce. Shin wannan zai gaya muku abin da Allah yake so, ko zai gaya muku abin da sultan yake so? Shi ne ke faruwa yanzu. Sun sa yanzu gaba ɗaya kakaf ba ka ɗaukan addini a wurin kowa. Hadi da nake magana, wurin wa za ka ɗauka? Wurin littattafai na magabata, domin ba komai yake iya mai faɗa ba. Lokacin da su Malik suna nan, ba abin da ba sa faɗa. Malik aka ce canja fatawa domin fatawa ba ta dace da shugabanni ba, ya ce ba zai canja ba. Talaqul mukrah, wanda aka tilasta ya sake matar shi, ya ce ba ta saku ba. Aka ce canja domin ai bai'a da aka yi, ku aka yi yan Abbasiyin, ku suka yi, suka kashe khulafa na Umayyin, suka ɗauke mulki daga Dimashq suka mai da shi Baghdad. To kuma sai aka turo wani ya tambaye shi, in an mutum aka tilasta ya sake matar shi, tunda bai'a ce, aqd ne, ta saku? Ya ce ta saku. Ba ta saku ba. Shikenan, ashe kuɗin da suka yi bai saku ba kenan. Aka ja ga khulafa cewa gafa yana nufin wai bai'an da aka muku ba ta yi ba tunda tilasta mutane kuka yi. Aka sa canja, har aka kawo shi aka gaban wali aka mai bulala. Malami fa yake canjawa. Saboda ka daula ta musulunci, daular nake magana ba addini ba. Hunaka din, hunaka daula. Kamar kwai da ɗan tsako yake. Kun san kwalfan kwayin nan, lokacin da kaza za ta yi kwai ta hau ta kyankyashe shi ko Lokacin da kwan zai isa ya zama ɗan tsako, wannan kwalfan nan da ta lulluɓe shi ta kare shi, sai ta zama kuma ita ce matsalar shi. In bai maganin ta ba, me za ta kashe shi, ya zama dunge. Saboda tun daga ciki shi kan shi yake ɗan caccakanta, ita kuma uwar tana taka shi, ta ma da ta ji alamu yayi takan taka shi, sai ya wargaje, sai ɗan tsako ya fito. Kai yau hikima ne, wata ne ce, kai ɗan tsako, ga ainihin garinku, ga gidanku, ga daularka ta lulluɓe ka, ko koma ciki, zai komo. To mai neman khilafa ta dawo kenan. An yi amfani da ita ne ta kare addinin Musulunci, har addinin Musulunci ya wanzu, ya watsu duniya. Yanzu Turai abinda suke magana a America, Texas, ainihin garin da suke da tsananin addini, Musulunci na yaɗuwa, masallatai na yaɗuwa, sai kiran sallah, Allahu akbar. Turai kaga an sayar da coci don ba mai shiga. Musulunci yaɗuwa yake ba, Musulunci kamar yadda yake yaɗuwa a ƙasashe, kuma ƙasashen Laraba shi kuma fita yake yi. Haka Allah ya tafa don ayar Allah. Kusan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya zo don kabila ba ne, ya zo ne don mai imani ya gaya muku abubuwan da za su faru. Hufatun urat yatatawaluna fil bunyan. Bai da wani hammi sai yayi dogon gida, bai da wani hammi wai sai yayi dogon gida. Yanzu wani gida ake so a yi shi kuma maimakon ya sama kilomita 150, wai za a yi a kashe maƙudan kuɗi. A'a, a ƙasa ne ai gida kamar dogon dogon dogon, da tsaya akwai ma hankali, hankali ma akwai. Ta idan Allah ya nuna muku aya ce, ƙarshen zamani ya zo, duniya ta zo ƙarshe. Wannan fa Balarabe ne fa wanda yake Qur'ani, ko dai Qur'ani ma yanzu nan sai an sa musu fassara ba, sai an musu fassara Qur'ani. Mutane sun lalace. Sai muka kuma kawo kabilanci, ba wanda suka ci nasara da kabilanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ci nasara ba sai da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mutanen farkon da suka yaƙe shi, mutane shi Quraish da Larabawa. Abubakar Siddiq bayan ya zama khalifa, ba wanda duk shekara 2 na yaƙin da yaƙin Larabawa yake, irtaddatil arab, radda suka yi yaƙin Larabawa yayi. Ba kabilanci addinin nan. Shi ne ke mamakin wasu, duk wanda suke son su ci nasara, in kana son cin nasara, abu ɗaya da za ka yi, ka cire kabilanci a cikin da'awarka, domin ba wata kabila da sunan kabilanci ta ci nasara, babu shi. To me yanzu za a turo mana kabilanci cikin ƙasa? Mu yi mai da shi da me ake? Yaushe aka gina duniya da kabilanci? Ba abin da aka gina da kabilanci. Manzo Allah, musuluncin nan da kuke gani, Salman al-Farisi ya yi kawo wani fikira wanda ya tsare musulunci, don Quraysh su Abu Sufyan lokacin kafin ya musulunta suna son su je Madina su kashe kowa da kowa, a kashe dai annabi da sahabban shi da 'ya'yan da matan kowa, istisal, a cire kowa a kashe shi, a zagaye Madina. Aka yi gangami, aka haɗa baki da Yahud, dan shi manzo ya haɗa baki da Yahud a mu kare Madina, duk da kuma 'yan Madina ne. Ashe suna ta sun zagaya wurin Abu Sufyan, sun haɗa baki da shi a zuwa kama annabi hari. Salman al-Farisi shi ya kawo magana Khandaq, bako ajam. Shi yasa wani babban masu tunani ya ce Amerika ta zo rugujewa. Ya ce me yasa? Ya ce wani fom ne da ake ɗaukan baƙi masu hankali suna shiga Amerika, yanzu sun ce ba sa son baƙi. To ai baƙi ne ma suka tsara Amerika. To Albert Einstein da suka musu atomic bomb duk baƙi ne. In ka ce ba ka son baƙo, ka kange kanka daga me? Daga alheri da ci gaba. Shi yasa Amerika za ta durƙushe. Amerika yanzu ta talauce, yanzu armed robber ta zama bandit.
Ko kuna maganar Turji, ga ainihin Turji can fari. Wai ƙasar Venezuela wai tasu ce, wai ta America ce. Mutumin nan kamar ya ce fa. Wai Venezuela, man Venezuela nasu ne, kuma ƙasar ma wai tasu ce. Kuma ya tara sojoji, wai yana so ya kai har ya kwato ƙasar shi. Ku jira, Najeriya ma yana so ya zo. Cewa muna kashe Kirista ba duk shi ba ne. Wai ƙasar su ce, suna so su ɓaci muna mai da ma'adinai. Yanzu fa abin da ake magana yanzu fa kenan, ku taya Venezuela addu'a. Na ɗaya, Allah ya kare su daga sharrin wayannan mutanen. Na biyu kuma, Allah ya musuluntar da su, domin sun ɗauki hanyar musulunci. Sun ɗauki hanyar musulunci. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw ko lakafarna anhum sayyi'atihim wa ladkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injil. Kai yau musulmi, law aqamu al-Qur'an la'akalu min fawqihim wa min tahti wa min yaminihim wa an shimalihim. Ko kawai mu tsayar da Qur'ani da sunna da za mu ci ko ina. Za mu rasa komai ba. Shine arziki. Kai yau da mun tsayar da Kur'ani muna a lokacin da ake shari'a a Zamfara nan, Zamfara nan da ake sata fa, da ake shari'a a Zamfara, mutane ba sa kulle ƙofar gidansu, zaman lafiya da ake shari'a. Amma da aka bar shari'a fa, sai Allah ya kawo tsoro. Saboda haka in ka ga musulmi suna walwala, abu biyu ne: ko dai sun tsayar da Kur'ani, Allah ya ba su daɗin duniya, ko sun bijire, kuma Allah na iya ba da daɗin duniya ma an bijire. Falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim Abwaba kulli shay'in hatta idza nasu farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun faqti'a dabiru allazina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin.
أبواب كل شيء. حتى إذا فرحوا
Yasa ƙasashen Larabawa yanzu da suke walwala kuma sun kauce wa Allah, ba walwalan aqamut taurata wa injil ba ne, sun mance. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu. Allah na jira wata rana zai me kama su. Ba arzikin kirki ba ne, arzikin fitina ne. Ya za ka gane? Raye-raye, kiɗe-kiɗe shine suke so. Sannan gidaje, manya-manyan gidaje, gidan fa ba kowa ciki, wai zai tsammani mutane ne cike, ba kowa. Halin da muka shiga kenan. Mu ma yana son shigo mana. Yau kasan nan mawaƙi ya fi daraja akan malami, ko ba haka ba? Mawaƙi kashan wanke ƙasa, an gyara ƙasa. Da kowane ƙauye ka je, ko ina ka shiga lungu, mutane sun saka, mata sun saka hijabin su ko. Amma yan Kannywood ɗin nan da yan masu kuɗi mutrafiha, ku duba 'ya'yan manya maza da 'ya'yan manya in suna bukin auren su, kuna ganin hijabi a ciki? Kasiyatun ariyat. Bayan wa'azi an gyara ƙasa, gashi nan sun zo za su bata mana ƙasa. 'Ya'yan manya. Idza aradna an nuhlika qaryatan wa amarna mutrafiha fa fasaqu fiha. To shi ne shi yasa bandits dole su azabta mu. Wai mutane suna tsammani Allah ba wai aiko su ba ne su azabta mu. Duk wanda yake tsammanin Allah bai aiko su azabta mu ne, sake tunani dan kada ya mutu mushe. Allah, ta yaya mutane haka su bawayi mutane, su gaza abuwa, su bayi mutane? Ba mu tsayar da Kur'ani ba. Mun zama Kur'ani mun ɗauka wirdi ne kawai, ba aiki ba.
Wuridi. Sun ɗauka Qur'ani wuridi ne a karanta kawai, a rarraba shi mutane su karanta. Har wani festival da za mu yi ko? Festival.
Ya wuce.
A'a, ai har yanzu ana yi. Har yanzu ana yi. A raba shi a karanta, sun ɗauka haka ne. Qur'ani aiki ake da shi. Tsayar da shi ake. Aqamu, Allah ya ce walau annahum aqamu taura. Su ma Yahud har yau suna karanta Taura, har yau za ka gansu suna karanta ta, suna juya ta, suna karanta har yau. Amma aqamuha la. Dan me? Dan ba su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mun tsayar da Qur'ani shikenan, shine maganin mu. Qur'ani ne ya ce abi sunna. Qur'ani ne ya ce abi fiqhu. Za malamai ku fita ku zama fuqaha, ku zo ku yi ma mutane gargaɗi. Qur'ani ya ce. Sai mun bi fiqhu, ba muna bin son ranmu ba ne. Saboda haka in muna son mu samu fa'idan bin Qur'ani nan, mu ga yadda Allah ya ce ma ahlul kitab, ba mu ba, in sun tsayar da Taura da Injil, Allah ya ce lalle za su ci daga sama, za su ci daga ƙasa, kuma ni'ima za ta zo musu ta ko'ina. Ashe kun ga maganin talauci kenan. Mu haɗa kanmu. Na ɗaya tauhidi, mu tsaya kan tauhidi. Duk abin da za ka yi musulunci baka da tauhidi kuma kayan aikin banza. Shi yasa mai al-Akhdari me yake cewa? Awwalu ma yajibu ala al-mukallaf me? Littafin Akhdari, tun kafin ayi wani maganin Izala, tun kafin Dan Fodi ya zo, littafin da yake wajen shekara 900 da wani abu. Tasihul iman, mu gyara imani. Dole sai ana gyara imani. Bayan imani ya tsayu, sai kuma ibada ta zo. Ita ma ibadan din ta zama wafqa bis sunna. Cikin risala yana nan, magana ba ta isa sai ta dace da sunnan manzon Allah me, domin duk wanda ya wani aiki bai dace da sunna ba, aikin banza yi, wahala yi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dace da sunna. Wurin ƙoƙarin sunnan nan ne fa za ku ga Malikiya suna tsanani don ƙoƙarin tsare sunna ne fa, don sun san me bid'a tana da wata ƙofa da za ta shigo. Kun ga kamar rufin kwano ne, in akwai hudan kusa aka yi ruwan sama, ruwan zai shigo ko ba zai shigo? Eh, zai shigo ko? Da me kamata yi? A samu wani abu lilliki ko? To shi ne Malik bin Anas suka gane in mun tsaya mu ce kowa ya ce annabi ya ce, shi ne za mu yi aiki da shi, to lalle ta wannan kofan nan cewa annabi ya ce, lalle bid'a za ta shigo. Saboda haka dole mu bi mu lillike ta, mu toshe ta. Menene? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in sunna ta bima araftum, abin da kuka sani na sunna ta, to ku riƙe. Bima araftum, abin da kuka sani. Sai ce to in ba mu san wannan sunna ba, to ba za mu aiki da ita ba, dan kar bid'a me. To me sake tsoron bid'a? Domin ba ta da amfani. Sannan kuma duk bid'ar da ta kai mutane suka rabu, ta wuce da bid'a, ta koma kuma raba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya raba al'ummar Muhammad dan wuta ne. Duk wanda ya raba wannan al'umma dan wuta ne. Shi yasa kuke yi kiran kabilanci nan da kuke yi. Duk mai kira kabilanci, ba taɓa gina wani abu da kabilanci ba, domin falala da karamcin Allah yana watsa shi ne cikin mutane. Kowace kabila akwai alheri. Ga shi nan Yahudawa fa ake magana su, yace minhum ummatun muqtasida, cikin su fa akwai masu kamantawa. Duk Yahuda, duk abin da aka faɗa akwai masu kamanta. Ba Yahudi, wani ba Yahudan ya maka magana, za ka yi tsammani, za ka rantse ka ce musulmi ne. Ga tsintsan tauhidi. Saboda haka wanda ya kawo mana kabilanci cikin al'umma, na ɗaya ba zai gina komai ba, ba abin da zai gina. Na biyu, in ya raba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sunan kabilanci, ya san cewa shi ɗan wuta ne.
Duk wanda ya raba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kabilanci dan wuta ne. Mutane na zaune al'umma ɗaya, za ka mana kabilanci ta hanyar Yahudawa. Allah shirya da mu. Saboda haka in muna son maganin talaucin nan da muke da maganin tsaron nan da maganin komai, mu tsayar da Qur'ani. Qur'ani ne ya ce mu tsayar da sunna, sunna da Qur'ani suka ce mu tsayar da fiqihu. Kuma Allah bai ban mu ba sai da fitar muna da malaman da suka koya muna. To shine ya ce ba'da tawjih at-tahdhir al-mu'minina Allah yaghtarru bi ahli al-kitab. Ba Allah ya karkatar da gargaɗi ga mumune cewa kada su rudu fa da ahlul kitab wal mushrikina ko mustahzi'ina, wanda suke izgili bi dinihim, da addinin su. Wajjaha nida ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Allah ya karkato zuwa shi kanshi annabi, wa amarahu bi menene kalman? Bil iltizam. Nan ya goge a wurin bil iltizam fi tabligi ma amara, wato ya lazimci abin da aka isar da abin da aka umarce shi bi tablighihi, bi iqtida ko wa amarahu bil iqtida ko iti muga littafin nan. Yana ne wurin bil iqdam ne, ba iltizam, bil iqdami, bil iqdam. Wa amarahu bil iqdami fi tabligh, wato ya ci gaba da isar da abin da aka umarce shi da shi. Wa wa'adahu bil isma, kuma Allah ya mishi alkawalin isma, zai kare shi anil qatl, daga kisa. Wa qala ta'ala ya ayyuhar rasul.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
To sai Allah ya ce wato ka yi sauri ka isar da abin da aka umurce ka da shi da isarwa, kuma cewa kakka ji tsoro, kawai ka isar, Allah zai tsare ka daga sharrin mutane. Ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzon, balligh, ka isar, jami'a ma unzila ilayka, duk abin da aka saukan maka ka isar, min rabbika, daga Ubangijinka. Wala taktum shay'an minhu, kada ka ɓoye wani abu, khawfan min an tanala bi makruhin, an tunala bi kama, kakka ɓoye wani abu tsoron wacce wani abu da ake kyama zai shafe ka. Wa in lam taf'al, ay lam tuballigh jami'a ma unzila, in baka yi haka ba, ka isar da duk abin da ake maka, fa ma ballagta risalatu. To in baka yi duka ba, kai rabi ko kai kwata ko ka bar wani abu, to baka isar da manzanci ba. Bil ifradi wa quri'a bil jam'i li'anna kitman ba'daha ka kitman kullu, domin ka ɓoye wani abu to kaman ɓoye komai ne. Wallahu ya'asimuka minan nas, kuma Allah mai kare ka ne ga mutane, an yaqtuluka, cewa mutane ba za su kashe ka ba. Kana sallallahu alaihi wasallam yuhraz, da ana yana da masu gadi, hatta nazalat hadhihi al-aya, sai da wannan aya ta sauko, fa qala insarifu, yaje cikin masu gadi, ku tafi, ku tafi, fa qala asamani Allah, Allah ya tsare ni. Rawahu Hakim. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah bai shirya da mutane kafirai, ila ma yuriduna ko ma yuriduna bika min qatl wa makr. Allah lalle ba zai shirya da kafirai ba abinda suke so su kashe ka ko su maka makirci. Kun ga wannan aya ta ishi duk hujjan mai hujja akan cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya isar da manzanci gaba ɗaya kaka tun yana da me? Tun yana da rai. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum. Addini ya cika tun manzo Allah yana da rai, ya isar da manzanci. Da ya rage wani abu, fa ma ballagta risalatahu. Na gaya muku, kawai wuridi ake yi da Kur'ani, amma bai shiga, bai shiga. Daga mutum tsundum cikin bid'a, tsundum cikin bid'a, kuma ya ce maka shi ma haddacin Kur'ani ne. Bai haddace Kur'ani ba, bai fahimce shi ba.
Kamar yadda Allah ya ce mai Yahudu, misalul himar yahmilu, jaki ka dora mishi littattafai, ya fahimce su? Ayan nan ta isa hujja. Ba abin da ya rage, duk wani abu da zai zo bayan manzo Allah alaihi salatu wassalam a ce daga Allah yake, ƙarya ne. Wanda imani kuma kafirun bil ijma'i. Duk wanda ya da akwai wata risala ya ce annabi ya ɓoye, sai daga baya bayar da ita, haza kafirun bil ijma'. Duka malamai sun ce wannan kafiri ne.
Gani a mafarki ba.
Ba yake da mafarki.
Sauran sukan ce.
Alƙali, mutane biyu su zo mishi suna shari'a, sai Allah ya nuna mishi a mafarki kamar wancan ke da gaskiya. In ya zo ba da gaskiya zai aiki ba, da me? Ba da mafarkin shi zai aiki ba, da me zai aiki? Da hujja. Ba shari'a da mafarki, ita dai mubashirat. Mubashira. Wata bawa Allah ce ta zai ta ga wani katon gida a cikin iska mai kyau, palace, iyakan kyan shi. Mafalkin da ya ba ta sha'awa, kuma dai tana son tawil. Sai ta tambaye ni, ta ce ga abin da ta yi mafalki. Na ce to ni ban iya tawilin mafalki ba, amma kin taba gina masallaci? Ta ce gaskiya ta gina 10. Na ce to ina fata ya zama Allah ya nuna miki wa'adin da ya ce duk wanda ya gina ma Allah masallaci a duniya zai gina mashi irin shi a sama. Mubashirat shine rage, amma ahkam fa, hukunci la, ba hukuncin da wani zai zo ya canja abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka wahala aka zubar da jini. Wai yau ka zo dan me kake nema a duniya? Kai annabi aka aiko ka? Kawai dai ka samu su sakarkarun mutane wawaye jahilai ku dinga batar da su, ku batar da mutane jahilai wawaye, shine kawai fa'idar ka duniya. Baka sa abin da zaka samu lahira ba. Kun ga ƙarshen zamani yanda mutane da yawa za su ɓace, kuma malaman nan ne ke ɓatar da su. Ga zagi, ga habaici. Shi yasa in mutum ma na zagin ka ko ka yi shiru ka bar shi da Allah. Ba za ka yi nisa ba, za ka ji Allah ya kawo wani ko shaidani ko mutumin kirki ya kwala mishi zagin ma da fi nashi da ya maka. Ko fahimta? Wanda ya kai hankuri. Allah zai kawo wani ko shaidani. Wa kazalika nuwalli ba'da zalim ba'da menene?
Ba'da zalimin ba'dan bima kanu yaksibun.
Bima kanu yaksibun. Ko Allah zai kawo wani shaidani ya kwala mishi zagi, ba dai zagi ne ke, wato duk wanda yake tsammanin in yayi zagi zai rage ma mutum daraja ko zai sa mutum ya hushi, kakkai hushin, kaga bai ci nasara ba ko? Sannan kuma duk zagin da za ka yi ma mutum zagi bai rage mishi daraja wurin Allah. Ko Allah ya kawo mutumin kirki ya bayyana kai din na makaryaci ne. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ba'da zukhruf al-qawli gurura. Shi yasa malaki hana ku in ana zagin shi ce kada ku ansa su. Saboda haka masu zagi yanzu Dan Fodiyo ake zagi. Shi Dan Fodiyo ya yi aikin shi yau ko kiran sallah kawai ka ja kasan Allahu akbar yana da commission. Aw ilmin yuntafa'u, kiran sallah a ƙauyen kuwa kai Dan Fodiyo yana da commission. Malami ne ya wallafa ya karantar, an nemi halaka shi, Allah ya ɗora shi akan shi. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadat al-ard. Duk lokacin da mutane ke mulki sannan kuma suka ɓaci, Allah zai kawo mai wa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Su ma sun lalace ne, sai Allah ya zo da wasu. Ita daular Usman dan Fodiyo wajen shekara 100, ita ma sarakunan suke yin abin da wancan sarakunan suke yi na danniya.
Kuma sai Allah ya kawo Bature, Bature ma ya kawo. Zuwan Baturen nan shi ya muna kamar wutar daji ce. Kayi yanzu kayi noma, ga noma kayi, an samu amfani, amma kuma kwari wannan gona, ga kwari, ga abubuwa ne wanda wani lokaci ba ku ganin mutum manomi da kanshi zai sa wuta ya kona gonar shi? In ya kona ya kuma ya sake sakan sabon shuka, ya abun yake zama? To shine zuwan Turawa. Da suka zo sai suka ƙone duka gonar kakaf. Domin me? Bayan jihadin Ɗan Fodiyo aka kafa tuta, aka yi komai, sai aka karɓo tuta, amma ɗauko littattafai na yaƙin bida'a, sai bida'a ta ci gaba, sai ɗagawa, dukawa mutane. Ɗan Fodiyo ko sun kai haramun, ka je fada dudduke mutane. Allah ya kawo Bature da gajeren wando, shi ba duka mishi, ya kauda komai. Abinda sa na kama ƙwallon magana, da wannan daula ta ci gaba har yau, wannan wa'azin da muke zaune a nan ma ba zai yi ba. Malam Allah ji kanshi, matsalar shi da suka je Maru, limamin Maru bai alwala sai taimama. Malam ya mai magana ya ce wannan taimama ana yin ta ne a lokacin da babu ruwa. Ya ce a'a, haka dai muka gada, kuma Shehu ya roƙan mana. Saboda haka a ƙasar lardin Sokoto da an ce ƙad qamatis sala, sai kenan kowa sai akwai daman rairayi a gaba, sai kowa ya duka ya taimama ya shafa, sai a miƙe sa ci gaba da sallah. Shine malam ya ce to tunda mu makarantar Maru ta makaranta ce ta gwamnati, bari principal Bature, bari a je a nemi izini mu mun alwala muna sallah, domin an musu nasiha sun ƙibi, ba yadda za ka yi. To za ka ci gaba da bin mutum sallah babu? Sai ya je tambayi Bature ya ce muna so mu fara sallah a cikin makaranta, zai ba mu izini? Shi Bature ba ruwan shi, sallah kuke so ku yi, ku je ku yi. To kun ga tun nan ne Izala ta fara. Shi kenan sarkin musulmi lokacin shi kuma limami suka aika zuwa sarkin musulmi, ga wani malami ya bayyana zai kawo fasadi, wai alwala, a yi alwala shine fasadi cikin ƙasa. Alwala, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wa arjulakum ila al-ka'bayn, shine fasadi. Shi kuma sarkin musulmi lokacin ba dama yanke wani hukunci sai ya kawo nan Lugard Hall, wannan Lugard Hall ɗin nan. Sai aka kawo malaf Maru, ga wasu malamai guda biyu, Abubakar Gumi da Malam Aminu Kano, suna kawo matsala, kuma sun fara sallan Juma'a a cikin makaranta, cewa ya za a yi maganin su, za su kawo tarzoma. Shine aka ce sarkin Kano shine ya ce a to ai in dai magana alwala ne, ai shine gaskiya. Ya ce haka yake, haka yake. Sai mutum ya ce to me alwala ya je yi alwallan shi, wanda ke taimama ya je ya taimaman shi. Ba shi kenan ba? Mai kabudu ya kabudu, mai sadalu, ba shi kenan ba? To kun ga kenan sharrin rusa daula akwai kuma bayan shi wani alheri. Domin yanzu zaman nan da muke yi mu bayyana muku abin da qala Allah wa qala Rasul wa qala imma, da bai yiwa sai abin da fito daga fada.
Da bai yiwa. Shi yasa yau wayansu suke cewa a'a, a dawo khilafa. In kana so khilafa, kamar ɗan tsako ne ka ce koma cikin me kwai. Wannan khilafin ya aka yi da kyar Allah da kanshi, kamar yadda kaza ke taka kwai ya fashe, Allah da kanshi ya fasa ta, domin yaƙin musuluncin take yi. Ita khilafan ba ta yadda malamai su yi wa'azi. Shi yasa yanzu Allah ya buɗe ƙasa. Yanzu wallahi nake gaya muku fa, America tsoron su kun san ne yaɗuwar musulunci. Saboda haka taya za ku yaɗa musulunci? Ku yaɗa shi da zaman lafiya. Shi yasa in kun ga an yi irin ta'addancin nan, su Yahudawan ne ke ba wa'yansu dukiya da kuɗi su yi shi don a dinga ɓata musulunci. Bari mu ba ku misali. Wani ɗan Afghanistan kwanan nan ya je America, a Washington ya kashe sojoji biyu cikin garin Washington. Ɗan Afghanistan. Me kai shi America ya kashe? Domin su 'yan CIA sun yi amfani da shi a Afghanistan, ya yi ta kashe 'yan uwansu. Sau lokacin da ɗaliban suka ƙwace mulki, su wayannan suka ce ai za a kashe America, so bari mu ɗauko ku, kuma muna aiki, bari mu ɗauko ku. To shi kuma Allah kuma sai jiya zuciyar shi ya ga cewa ya yi ma Amerikawa aiki, ya kashe 'yan uwansu, kuma ya zo American ya ga ita ma American ma ba wata aljanna ba ce. Sai ka je akwai mutane da ba su da muhallin ma da za su kwanta. Kun ga ganin mutane invisible, ba wurin kwanciya, mutane titi, kuma kowane sanyi da aka yi sai mutane ɗaruruwa sun mutu. Ba aljanna ba ce. Zai yi haushi ya dame shi, kuma ya ga tura sojojin su ya halbe guda biyu. Ma'anar da yake nufi, suna amfani da mu 'yan uwanmu suna kashe mu. Saboda haka kun ga na damu da kullum a zauna lafiya ko musulunci nake wa aiki. Musulunci ko mai ka zo da shi ne an fika. In ka zo da takobi, to takobin musulunci ya fi naka ne. Amma in ka zo da zaman lafiya, zaman lafiyan musulunci ya fi naka. Yanzu mutane ba sa gane abu sai zaman lafiya. Ba wanda za ka iya tilastawa da ƙarfi, babu shi. Amma ka ce a zauna lafiya, a kwantar da hankali, a tsaya yi tunani, to yanzu za a musulunta. Amma in ka ce a yi rikici, a yi rigima, to yanzu za ka kori mutane daga me? So kaga kenan musulunci ya fara bil jihadi wa saif, amma ya kare kuma da zaman lafiya. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani lokaci ƙarshen zamani ma, dan kada kai faɗa da ɗan uwanka musulmi, don kana da takobi samu dutse sai ka ya dallashe. Min ka kira zuwa zaman lafiya wa tadabburin Qur'an. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim. Yanzu lokacin zaman lafiya ne, kiran mutane zuwa zaman lafiya ne, tadabburi alqur'ani, ba tashin hankali. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayani ya ce ƙarshen zamani za a yi wasu samari ƙanana masu karanta Qur'ani bai wuce makogoransu, amma wawayen mutane ne, suna fita daga musulunci. Ya ba da misali, me matsalinsu? Kisa. Ashe ƙarshen zamani musulunci bai son kisa. Ashe muna son mu kwaɗaitar da mutane su ƙara musulunta, su yi kalmar shahada, su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu bi hanyar lalama. Inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifq wa yu'ti bir-rifqi ma la yu'ti bil-unfi. Allah mai son lalama ne, Allah mai son lallashi ne. Allah ta hanyar lalama da lallashi zai baka abin da tsiya ba zai baka ba. Lalama. Komai kake so ka yi shi ta hanyar lalama, amma ka bi shi hanyar tsiya da ƙarfi, ba za ka same shi ba. Allah ya shirya da mu. Wa alaikum salam.
Magana.
Wa alaikum salam.
Haka. Eh. A'a, eh, duka bayan kuma addini ya cika ko? Kamar yanzu misali a ce ruwan nan, a ce ruwan da ke cikin kwalban nan shine duka addinin. Abin da ake nufi, ba za ka ƙara wani ruwa ba, iyakan wannan ruwan. Iyakan wannan ruwan shine addini, ba ƙari. To amma wurin aiki da shi, shan ruwan nan, wani ba zai iya shanyewa ba, sai dai ya sha rabi ko? Wani kuma zai iya shanyewa. Amma yanzu mun zo zamanin da ba za ka iya shanyewa ba, domin ba yadda za ka yi ka yi addinin nan kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Yace za ka ga wasu mutane suna gyara, yahduna bi ghairi hadi, yastannuna bi ghairi sunnati, ta'rifu minhum wa tunkir. Suna ƙoƙarin gyara, suna ƙoƙarin kusantarwa, amma za ka ga wani abu kai ga ya dace, ka ga wani kuskure. Ka fahimci abin da ke nufi? Addini ya cika, cikakke yake, ba mu iya ƙara shi, amma wurin aikata shi fa sai wanda za ka iya. Ka fahimci ko kana gani akwai karo? Ba karo. Ka gamsu? Alhamdulillah.
Lokaci.
Wala Aminu, gashi. Eh.
Bayanin da ke na idan ana zagin malami, Allah zai iya kawo malami bayyana gaskiya.
Ko wani shaidani ma.
To, da shaidani ne abu ya faru a Funtuwa. Wani ya ta zagin malami, ya ta zagin shi a cikin tasha. Sai wasu ko ustazai suna gudun kar su fito su faɗa da shi. Ce musu gashi gashi. Wallahi malam, sai ga wani ɗan wiwi ne kawai ana zagin malam. Wallahi malam da ya zo ya samu ya kame ku, ya buge shi, ya ɗaga shi, ya taka shi. Ana me ya faru? Ce malam ya zaka me ya faru ba, ya shaƙe shi, me yasa ka zagi malam? Sai ya ce to na daina, ka yi haƙuri, ya mai kaca kaca. Kaga wannan magana ya yi duk lokacin da Allah na amfani ma karfafi ya kare malamai ta hanyar maɗan wani.
Ah, Allah shirye da shi ne. Amin.